Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara. Jim ya yi karo na biyu sannan ya ce, Na sani ko a kanki za a fara, tunda ke ma ai kaɗan ne bambancinki da na goye. Tab wallahi a'a uncle, kai ne kake ganin haka. Kallo ya bi ta da shi cikin tunanin kalaminta, sannan ya ce, ya zan yi na tabbatar da hakan? Kawar da kai ta yi, ka bari na yi aure ka ga ikon Allah. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ni kuma nawa auren ina kika ajiye min shi? Turo baki ta yi, ai ni mun gama magana da kai kuma ka ce ka yadda, uncle nake da kai. Jim ya yi sannan ya ce, amma ta ya zan san ke jaruma ce bayan ba a gwada ba? To ai cewa ne ka bari na yi aure ka gani. Me zan gani bayan kina gidan wani lokacin? In dai kina son na tabbatar da jarumtarki, ki same ni kawai a ɗakina anjima. Ni dai uncle ka bari, kuma wallahi dan dai kai ne kawai. Kallon ta ya yi sosai sannan ya ce, ina ganin jarumta a cikin idonki, amma zuciyata ta ƙi yarda da hakan sai na gani a zahiri. Hmm kawai ta ce yayin da suka isa gida. Ta fice ta bar shi a motar. Zama ya cikin motar yana kallon ta har ta shiga gida. A fili ya ce, nan gaba Fatima fitsara za ta yi da ganinta. Da alama duk sanda na ce kule za ta ce min cas. Ita sam ba irin Khadija ba ce, in dai Fatima ce nake yanko mata zance da alama amsa za ta na bani ba kunya. Dariya ya yi sannan ya sake cewa, ai ni da ajiye kalamai na nai sai ta ƙara girma. Amma na kula da su ne kaɗai zan samu na shawo kanta. Saukowa ya nufi gidan bayan ya yi wanka ya nufi gidan su Khadija. Karon farko tun ranar ɗaurin aurensu. Da ita ya fara cin karo za ta fita a ɗakin Inna Yalwa. Tana ganin shi ta haɗiye rai yayin da ya saurin kaucewa ya ba ta hanya. Wuce shi ta yi yayin da ya bi ta da kallo. Bayan ya ga shigar da ɗakin ta ya shiga ciki ya gaida Inna. Ya daɗe suna hira da Inna yayin da yawancin hirar duk akan Sama ne. A nan yake sanar musu ta fara zuwa makaranta. Bayan fitowarsa ɗakin Inna, tsintar kansa ya da son zuwa gurin Khadija domin ya saba da ita sosai ba na wasa ba, sau da yawa tare suke shawara. Sallama bakin ƙofar ya har sau uku ba a amsa ba. Tabbatarwar da ya yi tana jin sa ya sa shi shiga cikin ɗakin. Kujerar da ke kallon gadonta ya zauna. Kina ji ina sallama ki kasa amsa min? Lumshe ido Khadija ta yi sannan ta ce, amma kai cikakken mara kunya ne. Ai ban zaci za ka iya takowa ka zauna a nan gurin ba. Sunkuyar da kai ya yi, me zai hana ni zama alhalin kina ‘yar uwata? Hmm. Da dai ban so na yi magana ba ko guda da kai ba, amma ka sa ni dole sai na yi. Abin da zan gaya maka, tunda ka samu abin da kake so ka fita daga idona na rufe. Ni ba tsararka ba ce ba. Kar ka ƙara ɗauko guntun rashin kunyarka ka zo min nan. Alaƙar da kake faɗa ta ‘yan uwantaka ban yin ta. Sanin kanka ne na fi ƙarfin guntun rashin kunyarka. Wallahi zan ci maka mutunci Ahmad duk ranar da ka sake min magana. Jim ya yi yana sauraron ta fuskarsa a sake. Bayan ta gama ya ce, ni ba wata magana ya kawo ni ba. Allah ya baki haƙuri. Kawai daman zan gaya miki ne Samha ta fara zuwa makaranta. Dan ki saki ranki. Kai da Samhar duk kun ci ubanku. Ni na gaya maka raina a riƙe yake? Ni na gaya maka raina a riƙe yake ne? Murmushi ya sannan ya miƙe yana faɗin, mun gode. Haka ya fita gidan ransa babu daɗi. Misalin 9 na dare Ahmad kwance a kan gadonsa, maganarsu da Samha ne ya ta dawo masa wanda suka yi da rana. Murmushi ya sannan ya ɗauko wayar shi yana kiran layinta. Bugu biyu ta ɗauka, cikin siririyar muryarsa ya ce, yarinyata, yunwa nake ji sosai. Ki amshi abinci wajen Hajja ki kawo min yanzun. Jim ta yi zuwa can ta ce, tom uncle. Sauke wayar ya tare da tsara kalaman da zai jawo ra'ayinta da su. Murmushi ya yi lokacin da ya ji an turo ƙofar tare da tashi zaune. Kallo ya bi ta da shi har ta dire abincin sannan ya ce, sannu. Tana ƙoƙarin zama gefensa ta ce ya ce, yawwa. Na sani idan lafiyarki lau ba zan miki godiya ba. Kawar da kai ta yi yayin da ya buɗe abincin, kaɗan ya ci ya ture tare da kurɓar ruwa ya ce, alhamdulillah. Juyawa ya kalli Sama ya ce, kin yi wanka ne? I.
Ya yi kyau. Juyawa ya kalli agogo, ya kalli gadonsa ya ce, jarumtar nan taki da kike faɗa ɗazun nake son ki nuna min ita a nan gurin. Cikin sauri ta ɓata fuska tare da kawar da kanta. Uncle, nufinka a nan zan nuna? Kallonta ya yi sosai sannan ya ce, kina da inda za ki nuna inda ya wuce gadon nan ne? Juyawa ta yi ta kalli gadon ta ƙara taɓe fuska sannan ta ce, ai ni ban ga gado ba a nan. Murmushi ya sannan ya kalli cikin idonta ya ce, kar mu yi haka da ke Fatima. Wani lokacin ina miki kallon ƙaramar yarinya, yayin da kalamanki wani lokacin suke nuna min kina sane sarai da abin da kike yi. Abin da nake son ki gane shi akwai aure. Abin da nake son ki gane shi akwai aure na a kanki kuma na san sarai kin tabbatar da hakan. Amma wani lokacin sai ki dinga nuna min kamar ba ki da wayo. Ba ki san me auren yake nufi ba. Nutsuwa ta yi sosai tare da turo bakinta tana wasa da hannunta. Ina jin ki, me kike nufi? Ina son na san nufinki, kin san da aure na a kanki ko ba ki sani ba? Kawar da kai ta yi sannan ta ce na sani. Jim ya yi sannan ya ce kin sani amma don kin raina min wayo kike min zancen wani aure ɗazu. Idonta a ƙasa tana wasa da hannunta. Ai ina nufin idan ka sake ni. Jim ya sake yi zuwa can ya kalle ta. Ni na ce miki zan sake ki ne? Kanta a duƙe har yanzu. Za ka sake ni mana tunda ba zan zauna da kai ba. Ke? Kalle ni nan. Cikin tsawa ya yi magana da haka ta ɗago ɗin ta kalle shi. Yawu ya haɗiye sannan ya ce Samha, ni ɗin kike wa irin wannan maganar? Ina ce kin nuna kina ra'ayina a farko. Hawaye ne suka zubo mata sannan ta ce, lokacin da ban san ka taɓa cewa kana son mamana ba ba. Kuka ta fashe masa da shi tare da ci gaba da faɗin na san mamana ba za ta min ƙarya ba. Kuma na san kuna shiri sosai da ita. Sannan ta gaya min inda baka mata wulaƙanci ba, ba za ta ƙi ba. Ba za ta ƙi ba. Wulaƙancin da ka mata take tunawa. Kash! Shafa kai Ahmad ya yi tare da miƙewa tsaye ya kamo ƙugunsa yana fesar da iska a bakinsa. Kina ji Fatima? Ki ɗauka ni da mamanki ‘yan biyu ne tare muka taso. Don haka ki bar shiga abin da babu ruwanki. Ai abin na mata ciwo. Hankalinta fa baya kwance. Uncle, za ka gaya min kalmar da ka mata wadda ta kasa gaya min? Kallon ta ya yi sannan ya ci gaba da zagaye ɗakin. Ya daɗe yana zagaye ɗakin zuwa can ya zauna dab da ita ya ce Fatima, abin da nake son ki gane shi ne ba ruwanki da tsakanina da mamanki. Yanzu ƙarƙashin ikona kike, ki min biyayya kawai. Ni fa uncle wallahi ba zan iya ba. Ni da na san tun farko ma abin haka ne, ba zan yadda ba. Ganin yadda take kuka ya ce shi kenan ya isa haka. Yanzu me abin yi? Yana ƙoƙarin share mata hawayen ta ce warware auren za a yi. Tsayawa cak ya yi da share mata hawayen sannan ya ce wai Fatima da gaske kike yi? Wallahi uncle da gaske nake. Ni kwata-kwata ba na yi wallahi. Jim ya yi zuwa can ya ce to shi kenan na ji. Amma ni ina son ki, ni yaya zan yi kenan? Ni dai uncle ka daina tambaya ta, duk ma yaya za ka yi ka yi. Kawai ni ka rabu da ni. Shi kenan ya faɗa. Shi kenan ya faɗa ransa cike da damuwa sannan ya ce a zuciyarsa duk Khadija ce ta jawo wannan rigimar. Me nata na faɗa wa Fatima irin wannan maganar? Tuni irin wulaƙancin da Khadija ta yi masa ɗazun ya sa shi ya shafa kansa. Sannan ya ci gaba da cewa ba ni da yadda zan yi da Khadija a yanzu amma ba ta kyauta min ba. Kallon Fatima ya ta yi yadda duk ta canza fuska cikin ƙanƙanin lokaci sannan ya ce ki bar kukan haka. Na ji ba kya so na yanzu ko saboda abin da mamanki ta karanta miki. Ba komai, je ki. Kamar jira take ta miƙe har ta kusa ƙofa ya ce Fatima zo nan. Dawowa ta ta tsaya yayin da ya tsira wa guri ɗaya ido sannan ya ce idan kika ce irin wannan rigimar za ki dinga min zan haɗa ki da babanki. Wallahi har gida za ni na gaya masa irin kalamanki. Sunkuyar da kanta ta cikin sanyin jiki. Kula da sanyin da jikinta ya yi ya sa shi ƙarasawa gare ta ya riƙe hannunta. Sannan ya sunkuyo da kansa daidai nasa ya haɗe goshinsu guri ɗaya. Yayin da suke jin numfashin junansu. Ya ce ki maido da hankalinki, ki ba ni haɗin kai. Na ririta ki fiye da yadda ba ki yi zato ba. A yanzu na san ba ki san waye ni ba, sanin Uncle Ahmad kawai kika min. Ina son ki ba ni dama na nuna miki waye Uncle Ahmad. Sanin da babu wadda ta taɓa mun, kuma ina tunanin za ki iya. Kawar da kanta ta yi, ni ban gane maganar ka ba. Shi ma iska ya fesa sannan ya juyo da kanta yadda yake a da. Suna kallon juna ya ce, kina son in dinga fito miki da magana ɓaro-ɓaro, kar na sakaya? Kai ta ɗaga. Shiru ya yana ƙara ƙare mata kallo sannan ya ce, ina son na kasance da ke a yau. Cikin sauri ta sunkuyar da kanta ganin ta jima bata ce komai ba ya sake cewa baki ce komai ba. Ni fa uncle kai babana ne. Har yau irin kallon da nake maka kenan wallahi.
Ba wai iyawa ce ba zan yi ba, wannan dalilin ne kawai zai hana. Wani irin kallo ya mata, ya fara tsorata da labarin. Ya fara tsorata da labarin. Hannunta ya fara wasa da shi sannan ya ce, ki daina min irin wannan kallon daga yau, na gaya miki. Ko ma wane irin kallo kike min yanzu an riga da an ɗaura mana aure, duk wata alaƙa ta da ki kau da ita. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido, "Uncle, ka taɓa ganin uba da ‘yarsa sun kasance a cikin irin wannan yanayin da kake faɗa?" Jim ya yi yana kallon ta yayin da gabansa ke faɗuwa jin kalaminta. Na taɓa gani Fatima, ai ni uncle ɗinki ne kuma akwai aure a tsakaninmu. Da babu aure da baki ganki a matsayin matata ba. Kawar da kai ta yi, ni dai ka bari uncle, ka bar ni in yi zamana gurin Hajja. Fuskarta ya kama da duk hannunsa biyu suka zuba wa juna ido na tsawon mintuna. Sannan a hankali ya nufi bakinta da nashi bakin. Bata ankara ba ta ji ya fara tsotsar bakin nata cikin ƙwarewa yayin da ya riƙe ƙugunta da ɗayan hannunsa. Ture shi ta fara yi iya ƙarfinta yayin da yake sauke wani irin numfashi ta hancinsa. Yana fesa mata tare da ajiyar zuciya. Duk yadda ta so ta ƙwaci kanta ta kasa. Hannunsa ɗaya ne kawai a ƙugunta yayin da ɗayan ya tallafe kanta. Ƙafarta kawai take iya motsawa, shi kuwa duk motsin da jikinta take tsaye yake tsar, ko alamar motsi baya yi. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ɗago kansa ya sauke rinannun idonsa a kanta yayin da har yanzu hannunsa yake riƙe da ita. Kawar da kanta ta yi daga kallon da yake mata tare da sa hannunta tana ture nasa da ke riƙe da ita. Ɗayan hannunsa ya sa ya riƙe hannun nata cikin wata irin murya da bata san shi da shi ba ya ce, mu je gado. Waigowa ta yi ta kalle shi sannan ta sa hannunta ta share bakinta. Ba zan je ba. Ba zuwa gadon ba ne ke da wuya uncle. Wai ba ka jin kunyata? Sanda aka yi rabonta ni ba na wajen. Ko za ki san min naki? Wuce mu je. Kuka ta sa tana faɗin, ka sake ni don Allah, ba zan iya ba wallahi. Ka rusa soyayyar da zuciyata ke ma, idan har zan iya kasancewa da kai to zan iya kasancewa da Abbana. Rintse idonsa ya yi sannan ya ce, Fatima, me ya yi zafi haka? Ai na riga na gaya maka uncle, ina baƙin cikin maimaita kalmar. Akwai abin da ka wa mamana wadda ta kasa gaya min har yau. Kenan wanda ta gaya min yake min ciwo ba komai ba ne. Na gaya miki Fatima, ki daina shiga zance. Ki daina shiga zancen tsakanina da ni uncle, ka bari, ka sake ni kawai, babu wata kalma da za ta ƙwace ka. Idonsa ya tsira mata babu ƙiftawa sannan ya zame hannunsa a hankali yayin da Sama ta yi saurin juyawa. Yana ganin ta kama ƙofar ya tabbatar lallai tafiyar za ta yi, ya sake cewa, da gaske bari na za ki yi a haka Fatima? Ƙara sauri ta yi ta fice. Hannunsa ya zuba cikin aljihu yana zagaye ɗakin tare da tuno kalamanta wanda yake ganin kamar sun girme ta. Don ko mamanta ba ya tunanin za ta yi irin waɗannan kausasan kalaman. Idonsa jawur ya dawo bakin gadon ya zauna karon farko a rayuwarsa da ya yi mugun saka rai a kan wannan harkar. Don haka ya ji ya shiga damuwa tare da wani irin muguwar sha'awar da ke ƙara azalzalarsa. Yau ne yake auna irin son da yake wa Sama don kalamanta sun masa zafi sosai. Ko lokacin da Khadija ke nuna masa ƙiyayya bai taɓa jin zafi irin na yau ba. Saboda in ta gaya masa baƙar magana sai dai ya yi ƙoƙarin gaya mata wadda ta fi nata zafi. Yau ga shi duk zafafan maganar da Sama ta gaya masa ya gagara mayar mata ko da guda ɗaya ne. Kansa ya kwantar kan gado duk cikin tunanin Fatima. A fili ya ce, gaskiya ina son yarinyar nan sosai, amma na kula an mata famfo. Ba zan iya haƙuri abin ya yi nisa ba, dole zan ɗauki mataki. Ƙaramar yarinya ce amma da wayonta, duk abin da take tana sane. Ya daɗe bai yi bacci ba sai can wurin asuba bacci ya ɗauke shi, da ƙyar ya iya tashi ya je masallaci. Ya dawo ya sake kwanciya. Washegari misalin ƙarfe 7 na safe Sama ta gama shirin makaranta, zaman jiran Ahmad kawai take har 7:30 bai fito ba. Miƙewa ta yi ta fito falon yayin da ta iske Hajja a kicin. Ta ce, Hajja, Uncle Ahmad har yanzu bai fito ba? Na san yana sane da ke Fatima, yanzu haka wani abin ya tsaida shi. Jim ta tsaya sannan ta ce, ni dai bari in duba in gani. Yauwa i je ki gani ɗin. A buɗe ƙofar take don tana saka hannunta ta ji ta buɗe. Cikin bargo ta hango sa naɗe yayin da ta yi saurin saka hannunta ta kai masa bugu irin na wanda ake tashi bacci.
A hankali ya motsa sannan ya juyo ya kalle ta. Uncle, ashe ma bacci kake yi? Lokacin makaranta fa ya yi, ko so kake na makara a zane ni? Jan bargonsa ya ƙara yi yana ƙoƙarin rufewa har kansa yake faɗin, waye zai taɓa ki? Ashe yau da sun ga tsawona. Ki ce wa Hajja ta sa direba ya kai ki, ni sai na zo na ɗauke ki. Jim ta tsaya tai tana kallon sa sannan ta ɓata rai ta juya ta fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Jim ya.